Kiristocin Najeriya, inda gaske kuna son ƙasar nan, ku fito mana da Kirista wanda yake da amana, wanda zai iya riƙe ƙasa. Musulmai, inda gaske kuke, ku ɗauko mana musulmi mai amana wanda zai iya riƙe ƙasa. To sai a zo kar a yi maganan kuma mai addini ne, tun da mun yadda duk masu addini ne, sai dai wannan yana ganin nashi ake karɓa. To mu bar wannan, mu zo mu duba, to a cikinsu wane ne ya fi gaskiyar cewa yana da amana ɗin kuma zai iya? Amma ya za a yi ta cutan ƙasa haka? Idan musulmi kuna da kunya, wallahi tallahi za ku rage wani abu a ƙasar nan. In Kiristoci suna da kunya, za su rage wani abu a ƙasar nan. Rashin kunya ne wannan abin. Ana kashe mutane, wai ku zo za a yi kamfen, wai ba za ku yi maganan tsare rai ba. Yau yau ɗin nan na ji sanata guda yana cewa, har section ɗin ya kira a cikin constitution ɗin ƙasa, ya ce manufar gwamnati a constitution ɗin Najeriya shine tsare ran bayin Allah da mutuncinsu. Yanzu ana tsare ran bayin Allah a Najeriya?